Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Wata arangama tsakanin 'yan bindiga da 'yan sa kai ta kai ga rasa rayukan mutane da dama a jihar Katsina ta Najeriya. Ƙananan yara akalla miliyan 3 na fama da cutar yunwa sakamakon yaƙin watanni 20 a Sudan. Wutar dajin Los Angeles ta ci gaba da tsananta tare da ƙone gidaje fiye da 10,000. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Akalla 'yan sa kai 30 ne suka rasa rayukansu a karamar hukumar Safana ta jihar Katsina a Najeriya. Biyu bayan wani rikici da ya barke tsakanin wasu 'yan bindiga da kuma 'yan sa kan, baya da ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya karɓi sulhu a Larabar da ta gabata. Wani ɗan sa kai da ya nemi a sake sunansa ya yi wa wakilin Aminu Sani Sado ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru da kuma halin da ake ciki a yau Juma'a.
Wani Fulanin ne ya karɓi sasanci. Ya haushin ya karɓi sasanci shine suka zo gidan shi suka kwasan mai dukiya kuma suka kashe mai ɗa guda. Ji ana ma wannan mutumin gaisuwa wanda ya karɓi wannan sasancin. Sai wasu matasa suke cewa to ya ce ga barayi a cikin ɓaure. Sai su manyan nan, akwai sakatare, akwai komanda na ƙungiya, ya ce da Allah ba wurin barayi za mu ba. Shi yaƙi dan zamba ne an shirya. To ka san yara matasa ne. To an tafi wa, to wallahi wa'anda ke saman kwaltar nan kawai barayi ne suka buɗe musu ta suka yadda mashina. Suna yadda wannan mashina sai bara su ga a tunda sun samu sa'a bari su koma na cikin garin nan sai ta ƙasar su. Ta ji kuskuren da aka samu.
Zuwa yanzu kamar 'yan sa kai nawa ne suka rasa rayukansu?
Gaskiya za mu samu kusan mutum 30.
Ya al'umma suke ciki a wannan yanki?
Yanzu haka ga muna cikin kasuwa, kowa na sayan abin da ya kamata. To in dai dare ne ya yi, to nan kuma ba bacci. Tsoho da tsohuwa da ke hitowa da kowa da makamai.
Kalaman wani ɗan sa kai a jihar Katsina. Gwamnatin Najeriya ta sanar da wani shiri na ƙarfafa alaƙar wato alaƙa da ƙasar China wurin horar da sojojinta da kuma samar mata da wurin haɗa makamai da za ta yaƙi 'yan ta'adda a cikin ƙasar. Garibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto a kai.
Ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Tuggar shine ya tabbatar da shirin gwamnatin ƙasar jim kaɗan bayan kammala karɓar bakuncin ministan harkokin wajen China Wang Yi a birnin tarayyar ƙasar Abuja. A tattaunawarsa da RFI Hausa, ministan harkokin wajen Najeriya ya ce sun sake duba yarjejeniyoyi da aka kulla tsakanin Najeriya da China tare da jaddada su da kuma tattauna sabbin batutuwa. A fannin tsaro, ministan ya ce suna aiki tare da China da kuma kyautata alakar aiki wurin horar da jami'an soji da sauran ma'aikatan tsaro da kuma wani yunkuri da suke yi na samar da wurin kera makamai a Najeriya ta yadda ƙasar za ta daina fuskantar ƙalubale wurin kin sayar mata da makamai daga ƙasashen waje.
Batun tsaro, horarwa da kuma wurin kamar kera makamai a nan cikin Najeriya domin mu daina fama da zancen cewa sai an je an siyo daga ƙasashen waje a kawo, wasu ma su dinga cewa ba za su sayar mana ba saboda ba su amince da yadda za mu yi amfani da su ba da makamantansu. Musamman akwai maganar da muka yi da shi na hanyar dogo da ake ginawa daga Kano zuwa Maradi a Nijar da kuma Kano zuwa Jigawa, ya jaddada cewa suna kan aiki.
A fannin tattalin arziki, ministan tsaron Ambasada Yusuf Tuggar ya ce ziyarar ministan harkokin wajen China na nuna irin yadda ƙasar ta baiwa Najeriya muhimmanci a nahiyar Afirka. Bayan kammala wannan tattaunawa ne kuma ministan harkokin wajen na China Wang Yi ya gana da shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Lagos, RFI Hausa.
Ta babban sifetan 'yan sanda na Najeriya Kayode Egbetokun ya yi umarnin ɗaukar mataki kan maharan da suka farmaki ofishin 'yan sanda na Nganzai a jihar Borno ta yankin arewa maso gabashin ƙasar mai fama da har-haren 'yan ta'adda. Har na daren jiya Alhamis ya halaka 'yan sanda biyu tare da jikkata wani guda baya da 'yan sandan suka yi musayar wuta da maharan, batun da babban sifetan ke cewa dole a ɗauki matakan farautar 'yan ta'addan. Mahukuntan Chad sun kaddamar da bincike kan harin da wasu mutane 28 Suka kai fadar shugaban ƙasar, guda yake da jami'an tsaro suka hallaka 18 daga ciki baya ga jikkata sauran, duk da cewa su ba sun kashe soja guda da kuma jikkata wasu uku, a wani yanayi da kakakin gwamnatin ƙasar Abraman Kalamula ke kiran maharan da wawayen mashaya. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya kori wasu gwamnonin jihohi gami da manyan daraktoci a ma'aikatan gwamnati tare da maye gurbinsa da wasu sabbi. Wani ne karan farko da shugaban ke aiwatar da sauyin wanda kai tsaye ya shafi gwamnoni tun baya da ya karɓi mulki daga hannun Bazoum Muhammad a shekarar 2023 bayan wani juyin mulki. Alhaji Dauda Tankama, ɗan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Wannan ba zai kawo matsalar komi ba, saboda cikin aiki ne ake na ƙasa. Su sun yi sana abin da yasa suka canza su, kuma aiki za a ci gaba, tunda ga yanzu dai ba a ce ga wani abu da ya wakana. Kenan mu da a ganin mu ba wani wannan canza su bai kanu, kuma ba a ce hana cikin baraka, ba haka nan ba ne. Aiki ne na ƙasa ake. To kingin da aka ɗora canza, ai an canza har minista ko an canza directeur de cabinet kuma na shugaban ƙasa, ka gani kenan wanga bai ka wani cece ku ce a ce ko akwai baraka ko akwai wata matsala. A'a, aiki ne ake na ƙasa, ai akwai wani abu da gita to ana canza kuma a ci gaba. Wannan shine bayani wanda zani a ganin mu ba wani matsala ba ne wannan. A matsayin da ƙungiyar hula wanda muke son ci gaban ƙasa, wanda ke son tahiya, don an ga wata tahiya za ta kawo ko cikas ko akwai wani abu wanda ba gane ba, to ana iya gudda wani wani ya ci gaba da aiki, ba matsala ba ne wannan.
Kalaman Alhaji Dauda Tankama. A jamhuriyar Benin, sojan ƙasar fiye da 28 ne 'yan ta'adda suka halaka a wani hari da suka kaddamar kansu a jiya Alhamis. Ga rahoton Kabiru Ɗanbauci.
Wannan shine hari mafi muni da aka kai a ƙasar tun bayan shekarar 2021. An kai shi kan dakarun rundunar yaƙi da ta'addanci ta Miradon da ke aikin tabbatar da tsaro kan iyakar Nijar da Burkina Faso. Wasu manyan jami'an tsaro sun ce harin ya haddasa mummunan barna a yayin da ake ci gaba da tattara bayanai daga waɗanda suka ƙetare rijiya da baya. Har zuwa lokacin hada wannan rahoton, gwamnati bata fitar da wasu alƙaluma a hukumce ba. Amma kuma a ɓangaren babban jam'iyyar adawa ta bayyana cewa akalla sojoji 30 ne suka rasa rayukansu a yankin Alibore, wurin da aka ce masu tsatsauran ra'ayi sun yi kaka gida. A wata ganawa da manema labarai, shugaban kasan Patrice Talon ya ce 'yan ta'adda ne ke ci gaba da cin karensu babu babbaka a iyakokin ƙasar, kuma hakan ba karamar ƙalubale ba ne ga jami'an tsaro. A baya-bayan nan dai Benin da makwabtanta suna fuskantar matsalar tsaro, kuma bayan wannan hari hukumomin da lamarin ya shafa sun sha alwashin ɗaukar ƙwararan matakan tsaro don daƙile wata barazana da ka iya bullowa.
To an gaishe da Kabiru Dan Bauchi da wannan rahoto. Sabuwar gwamnatin Ghana ƙarƙashin jagorancin John Dramani Mahama da ta karɓi ragamar ƙasar a farkon makon nan ta sanar da shirin neman ƙarin lamunin asusun IMF don tayar da komaɗar tattalin arzikin ƙasar mai fama da koma baya. Ministan kuɗi na Ghana Cassiel Ato Forson ya bayyana cewa dole sai sun nemi ƙarin kuɗi daga IMF ƙarƙashin shirin baiwa ƙasar lamuni da aka cimma da asusun cikin shekaru 3 masu zuwa. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa akwai ƙananan yara aƙalla miliyan 3 da ke fama da matsananciyar yunwa a Sudan, ƙasar da take fama da yaƙin kusan watanni 20. Ga rahoton Nasiru Sani.
Jami'ar sadarwa da wayar da kan jama'a ta hukumar ta UNICEF Eva Hind ta bayyana cewa a cikin adadin da suka bayyana za a samu ƙananan yara sama da 772,000 da ake hasashen matsalar yunwar za ta fi kamari a kansu. Dama dai wani rahoton wata cibiyar da ke kula da sassan da fari ya addaba ta bayyana wa kamfanin dillancin labarun AFP cewa tuni farin ya addabi wasu yankuna guda biyar a Sudan. Ƙasar dai ta shafe watanni 20 ana gwabza yaƙi a tsakanin sojojinta da dakarun ɗaukin gaggawa na RSF da suka kashe dubban mutane, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ita ce kan gaba a yawan adadin 'yan gudun hijira a duniya. Hind ta kuma tabbatarwa kamfanin dillancin labarun AFP cewa A halin yanzu ana sa ran yara miliyan 3.200 za su fuskanci matsalar rashin abinci mai gina jiki. Ta kuma ci gaba da cewa yawan yaran da ke fama da tamowa ya karu daga kimanin 730,000 a shekarar 2024 zuwa sama da 770,000 a shekarar 2025.
To a wani labarin kuma, ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Doctors Without Borders ta bayyana cewa yanayi ya tilasta mata dakatar da dukkanin ayyukan agajin da take gudanarwa a babban asibitin birnin Khartoum, fadar gwamnatin Sudan. Matakin da ke zuwa bayan shafe watanni ana fama da hare-hare kan jami'an jinya da marasa lafiya. Jami'an tsaro a Mozambique sun yi amfani da harsasai na gaske da kuma ruwan zafi kan magoya bayan madugun adawar ƙasar Venancio Mondlane, waɗanda suka kama hanyar tarbar shi a filin jirgin sama lokacin da yake dawowa daga hijirar da ya yi zuwa ƙetare don bayan fitar sakamakon zaɓen ƙasar. Mahukunta a Amurka sun ce adadin waɗanda gobarar daji ta yi sanadin mutuwarsu a birnin Los Angeles na California ya ƙaru zuwa mutane aƙalla 10, a daidai lokacin da rahotanni ke cewa lamarin na ƙara ƙazancewa sakamakon faɗaɗar da wutar dajin ke ci gaba da yi, abin da sanya ta zama mafi muni da aka gani a tarihin jihar. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ya zuwa lokacin naɗar wannan rahoto, bayanai sun ce gobarar dajin da ke ci gaba da tafka barna a birnin na Los Angeles ta raba mutane kusan 200,000 da mahallansu bayan ƙone faɗin ƙasar da ya zarce kadada 30,000, yayin da gine-gine fiye da 10,000 suka salwanta. Tun a jiya Alhamis mahukunta suka kiyasta cewar girman hasarar da aka tafka sakamakon wannan ibtila'i ya zarta na dalar Amurka biliyan 50. Jami'an kashe gobara a gefe guda kusan 1,500 tare da taimakon jiragen sama ke fafutukar ganin sun kawo ƙarshen wutar dajin, amma lamarin ya ci tura sakamakon iska mai ƙarfin gudun kilomita aƙalla 160 a sa'a ɗaya da ke daɗa rura wutar.
To ƙasashen Larabawa da haɗin gwiwar Amurka sun ci gaba da tattaunawa da nufin samar da yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza, yaƙin da zuwa yanzu ya hallaka mutane fiye da 46,000 da kaso mai yawa na yara da mata. Tattaunawar wadda ake ci gaba da yi can a birnin Doha na Qatar na zuwa a daidai lokacin da harin Isra'ila ya sake kashe mutane 76 cikin ƙasa da sa'o'i 24 da suka gabata a zirin na Gaza. Majalisar Wakilan Amurka ta gudanar da wani zama a jiya Alhamis da nufin sanya takunkumai kan kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC dangane da matakinta na bayar da sammacin kame kan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaron shi Yoav Gallant dangane da yaƙin da ƙasar ta Yahudu ke ci gaba da yi a Gaza. Akalla 'yan majalisu 140 daga cikin 243 ne suka amince da takunkuman kan abin da suka kira rashin ingancin umarnin kaman kan Netanyahu, ganin cewa Amurka na da zarafin lafta takunkumai kan kotun ta ICC matuƙar ta yi yunkurin kamawa ko kuma hukunta ɗan ƙasar ko ma al'ummomin ƙasashen da ke matsayin ƙawaye ga Washington, ciki ko har da Isra'ila wadda tun farko ba mamba ce a kotun ba. Rahotanni daga jihar Rakhine ta Myanmar na cewa akalla fararen hula 41 suka gamu da ajalinsu, wasu 54 kuma suka jikkata sanadiyar wani ƙazamin harin sama da dakarun ƙasar suka kai ƙauyen tsirarin musulmi 'yan ƙabilar Rohingya da ake aikin kamun kifi. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
Da tsakar ranar Laraba ne jiragen saman sojin Myanmar suka yi barin bama-bamai a ƙauyen Kyauknimo da ke gabar Ramri. Matakin da ya yi sanadiyar haifar da gobarar da ta laƙume gidaje aƙalla 600, ya kuma turnike sararin samaniya da hayaƙi kamar yadda mazauna yankin suka tabbatar wa manema labarai. Yankin dai na ƙarƙashin ikon waɗanda ke adawa da gwamnatin sojin ƙasar, wato Arakan, kuma a cewar kakakinsu Kyang Duka, har zuwa lokacin da aka kai harin saman babu wata faɗa da ta ɓarke. Yayin zantawarsu da manema labarai, Kyang Tuka ya kuma ce ci gaba da kaiwa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba hari, musamman a yankunan da ba a fama da rikici, tsantsar zalunci ne da kuma nuna ragwantaka.
Tunanin kuma fadar Kremlin ta Rasha ta yi maraba da matakin zababben shugaban Amurka Donald Trump da ke fatan tattaunawa da takwaransa Vladimir Putin don kawo ƙarshen yaƙin Ukraine na fiye da shekaru 3. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov da ke wannan batu a yau Juma'a ya ce shugaba Putin a shirye yake shiga wannan tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin da ya ci ya cinyewa. Yau shugaba Nicolas Maduro ya sha rantsuwar kama aiki a wa'adi na uku mai cike da sarƙaƙiya.
Don ci gaba da jan ragamar Venezuela, inda cikin jawabinsa ya jaddada kawo ƙarshen barazanar 'yan adawa ga ci gaban ƙasar a wani yanayi da aka kame 'yar adawa Maria Corina Machado. Tun shekarar 2013 ne Maduro ke jan ragamar Venezuela, kuma a wannan karan sake zaɓen nashi ya gaba da kakkausar suka, musamman daga ƙasashen yammaci waɗanda suka bayyana zaɓen da ya mayar da shi ofis a matsayin marar sahihanci.